Ya Ubangiji, ka zaunar mana da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan mai tunani da hankali ya san Nijar da Najeriya, musamman ta arewa, abu ɗaya ne. Duk wani sharri da makirci da aka nufi Nijar da shi, wallahi arewacin Najeriya ake targeting. Dukkan mai tunani da hankali. Abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su damu da siwa ƙasar su addu'a ba, ballantana siwa wata. Wanda mun sha yin huɗu ba a nan, sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa, keɓance lokaci na musamman wajen yi wa garuruwansu addu'a. In garinka bai zauna lafiya ba, baka da nutsuwa. In dai kana da hankali, in dai kana da tunani, zuri'arka za ta lalace, kai kanka za ka lalace, komai na al'amuranka za su lalace. Yanzu ku tambayi mutanen da ake yaƙi a ƙasarsu, mutum da uwarsa da ubansa da danginsa, amma yau an tarwatsa su, bai san ina zai ga babansa ba, bai san ina zai ga matarsa ba, bai san ina zai ga wansa ba ko ƙaninsa. Ya zo duniya ɗan dangi, yanzu zai koma duniya bai da kowa. Ba za ka san gatan ƴan uwa da gatan dangi ba sai ka.